Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu yi magana akan istiharar sanin budurwa tana da samari ko ba ta da su. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Bayan haka, idan kun kasance baƙi a wannan gida, muna roƙon ku danna mana alamar ƙararrawa wato subscribe domin samun kowanne sirri idan mun saka a wannan gida na Al'ilmu Sab TV. Daga cikin wannan bayanin yana da alaƙa da yadda za a yi istihara don gano ko budurwa tana da samari ko ba ta da su, musamman idan namiji yana da niyyar neman aurenta. Wannan yana da muhimmanci domin gujewa rikicewa da rashin tabbas, musamman idan mutum yana son sanin yanayin soyayyar da matsayinta kafin ɗaukar mataki. Dukkan wanda zai yi wannan istihara dole ya kasance mai tsarki, ma'ana tsarkin jiki da tsarkin zuciya, kuma sannan ya cika dukkan sharuɗan buga ƙasar ramli. Sai mutum ya yi niyya da addu'a cewa Allah ya bayyana masa gaskiyar lamarin yarinyar. Bayan ka buga ƙasar ramli, sai ka yi la'akari da abin da ƙasar ta nuna domin ba da hukunci akan wannan magana kai tsaye. Idan aka samu taurarin gidan ɗaya, misali kausari, ma'ana shi tauraron kausari tauraro ne na gidan farko a jerin taurarin ramli guda 16 da muke da su. To idan aka same su a cikin ƙasar, wannan yana nuna yarinyar tana da samari. Adadin samarin zai yi daidai da yawan taurarin da aka gani a cikin wannan ƙasa. Abin nufi shine nan, idan ka duba yawan kausari a cikin ƙasar shine yawan samarinta. Idan ɗaya ne saurayinta ɗaya ne, idan biyu ne samarinta biyu ne, idan uku ne haka, duk adadin aka samu. In ma sun kai 16 duka kausari ne, to duka yana nuna cewa samarinta 16. Idan ba a samu taurarin ba, wannan yana nuna cewa yarinyar ba ta da samari na gaskiya ko kuma wanda yake da niyyar aurenta. Idan akwai mai zuwa wajenta, to akwai yiwuwar yaudara ce kawai. Ma'ana idan ƙasar ya kasance an fitar da hukuncinta gabaki ɗaya amma ba a sami wannan taurari na kausari ko da guda ɗaya ba, to hakan yana nuna cewa kai tsaye wannan yarinya ba ta da saurayi ko da guda ɗaya, ko da akwai wanda yake zuwa wajenta, yana zuwa ne da sunan yaudara ko yana zuwa ne ba da niyyar aurenta ba. Wannan shine nan abin da ya fi inganci a bisa wannan bincike. Idan aka tabbatar tana da samari, mutum zai yi ma'ana zai iya zaɓar ci gaba da ma'ana soyayya da ita ko kuma haƙura da ita. Wannan shine nan zaɓi biyu. Idan ka tabbatar tana da samari, to yana da kyau ka gane cewa menene matakin da ya kamata ka ɗauka. Za ka yi addu'a ne akan ka kori wa'incan ka zama kai ne kake tare da ita idan ka yi bincike ka tabbatar akwai alkhairi a cikin aurenku, ko za ka haƙura ne. Dole mutum zai yi wannan zaɓi guda biyu ne nan a cikin ɗaya. Sannan abu ne wanda zai fi kyau a dage da addu'a domin samun natsuwa a tabbacin soyayya. Iyaye su dage da addu'a da kuma tattaunawa mai ma'ana don tabbatar da cewa al'amura sun tafi bisa hanyar da ta dace. Ma'ana kamar su iyaye za su iya sawa a musu istihara a wasu lokutan domin su gane yarinyar tana tsayawa da wasu mazan ko ba ta tsayawa. Sannan tana tsayawa da su da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Saboda mafi yawan lokuta wasu suna iya soyayya da wasu matan a waje, ma'ana ba sa zuwa ƙofar gidansu, wanda zai iya ba tabbacin iyayen su gane cewa a wane ina zuwa wajen wance. Wannan matsaloli duka ana fuskantar su. To insha Allah iyaye za su iya dagewa da addu'a da kuma yin bincike irin wannan domin tabbatar da wasu abubuwan ko don saboda tarbiyyar yaransu. Alhamdulillah, daga almajirinku Musa Alfalaki Almusawi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah shi ya fi mana, inda kuma muka yi kuskure na zahiri muna roƙon yan uwa gyara mana, domin har kullum ɗan adam mai rauni ne. Don neman ƙarin bayani za ku iya biyo mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda muka saka link ɗinsu a description na wannan bidiyo, ko ku yi magana a numban waya kamar haka: 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya kira ko ku yi magana a WhatsApp. Sannan kada ku manta wajen danna alamar subscribe, sharing da kuma like a wannan bidiyo. Allah shine mafi sani kuma shine mai tabbatar da gaskiya da bayyanawa dukkan abubuwan da suke ɓoye. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara a dukkan al'amuranmu kuma ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.